Zan yi kashi 50. In misali a wata ana kashe 100,000 ne a cikin gidan da hidimar komai da komai, a ce shi ya kawo 50,000, ke ki kawo 50,000, wannan ba adalci ba ne gaskiya. Ke kuma a matsayinki na wadda aka bari ki nema domin asiri ya rufu, ya kamata ki yi tunani ma kanki, ki san cewa an bar ki ne fa saboda a samu ci gaba, ba wai ke ki amfana ke kaɗai ba. Wata zaka ga ko yaranta bata damu ta yi musu abu ba idan dai har babansu bai yi musu ba. Baban nan nasu, iyayen shi, nauyin iyayen shi na kan shi, nauyin su kansu, kenan kanki nauyin ki ciyar da ke yana kan shi, komai sutura komai yana kan shi. Me yasa ke ba za ki taɓuka ko da kaɗan ne ki dinga motsawa, ki dinga motsawa? Gaskiya ni bana goyon bayan wannan 50-50 ɗin da mutane suke magana a kai, amma kuma maza ku dinga mana adalci. Ƙila kai kana ɗaukan 500,000 a wata misali, ko kana sana'anka na kawo maka 500,000, ƙila aikin da take yi ko sana'an da take yi bai wuce ta samu 15,000 a wata ko 20,000, 30 zuwa 50 a wata ba. In aka ce sai an yi 50-50, kaga akwai cutarwa a ciki. Zai zama kenan ba ta amfana da komai, duk abin da take yi samu yana karewa a hidimar gidanka. Wani abin takaici ma, za ka ga an yi 50-50 ɗin nan, ita kanta matar ta je ta samu 'ya'yanka a cikin gidan kusan guda takwas, tara, 10, an ce a yi 50-50, kaga hidimar zai mata yawa. Ya kamata a dinga yin adalci. In za a yi 50-50 ɗin nan, a dinga auna yanayin samun mijin da yanayin samun matan, yadda za a samu matsaya ba tare da wani ya cutu ba. Saboda me? Yanzu rayuwar aure, Allah ya kawo mu zamanin da sai an yi taimakekeniya da juna auren yake ɗorewa. Yau da gobe an ce sai Allah, Allah shi kaɗai ke iya ɗaukan yau da gobe, kuma shi ne kaɗai 100%. Yau ka bayar, gobe ka bayar, jibi ka bayar, za ka ji ka gaji. In ita ke yi yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi, za a ji auren ma menene amfanin shi, an gundura da sauransu. So don Allah mu dinga yi ma juna adalci, muna dubawa. Da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya sa kun tsinci wani abu a cikin wannan bidiyo da zai sa a gyara maganar 50-50 ɗin nan, a yi ma juna adalci. Kullum ni ina son a yi adalci ne a tsakanin ma'aurata, ya zama ba wai ɓangare ɗaya ke fa'idantuwa, ɓangare ɗaya yake cutuwa ba. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna subscribe, ka danna mana yatsa sama, ka danna mana ƙararrawa saboda samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora.